Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, littafi na littafin Larab Z Adam kashi na shida, wanda ni Shirahi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, kana a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Farin dokin ya zabura da gudun tsiya ya tunkari birnin Andora don isar da saƙon da Gimbiya Juwaira ta bashi zuwa ga Boka Saɗaradu. Idan ka gudun da wannan doki yake, sai ka rantse sama zai tashi. Tsananin gudun da yake yi ne ya sa baya tsayawa, ƙananan bishiyu tsallake su kawai yake yi yana ƙara gaba. Hankalin shi baki ɗaya ya yi kan birnin Andora. Burin shi kawai ya shiga cikin birnin don saduwa da Saɗaradu. Lallai wannan doki tamkar aljani yake, kuma tamkar mai fuka-fuki. Cikin daƙiƙa 20 ya yi doguwar tafiya wacce sai ka kwana ka yini kana yin ta, amma cikin daƙiƙu 20 ya shafe wannan tafiya. Yana cikin wannan azababben gudun ne ya je da wata ƙatuwar bishiya, ya yi kar, ya yi ƙara, ya yi haniniya, ya yanke jiki ya faɗi ƙasa, kanshi ya fashe, jini ya fara zuba kamar an fitar da hanyar ruwa a fadama. Haka jinin ya rinƙa kwarara, shi kuwa bai ma san halin da yake ciki ba saboda tuni numfashinsa ya ɗauke, idanunsa sun rufe. A can birnin Andora kuwa, hankulan jama'ar birnin baki ɗaya ya gama tashi saboda dogon lokacin da jarumi Jalaluddin ya ɗauka bai dawo ba. Hakan ya sa kowa ya kasa zaune kasa tsaye, musamman Boka Saɗaradu wanda ya fi kowa shiga tashin hankali da damuwa. Lallai akwai matsala babba, tunanin da yake yi kenan a cikin zuciyarsa. Da sauri ya faɗa turakarsa, ya hau kan wani baƙin buzu, ya haɗe hannuwan shi waje ɗaya, ya rintse idanunsa, ya fara wasu ƙananan surutai waɗanda kunne ba zai so jinsu ba. Fara hakan ke da wuya, sihirin tsafin su nuna masa duk halin da jarumi Jalaluddin yake ciki tun daga barinsa birnin Andora har zuwa lokacin da ya fafata ga dakarun Yarima Ukasha. Yana ganin halin da jarumi Jalaluddin yake a ciki, kana kuma ya ga yadda wannan farin doki yake ciki, shi ma sai hankalinsa ya tashi, ya ƙwalla ƙara cikin ɓacin rai, ya ɗauki wani baƙin guru ya ɗaure shi a ƙugunsa, sadda shi ya ƙara ɗaukar wani baƙin gurun ya saka a damtsen hannun shi na hagu, ya koma kan baƙin buzun shi ya zauna yana mai rintse idanunsa, sai kuwa ya ɓace ɓat. A can birnin Ruwanda kuwa, bayan barowar Yarima Ukasha da dakarunsa 5,000, sai mahaifinsa Sarki Sajasu ya kasance cikin matsanancin farin ciki, saboda yana tunanin lallai nan gaba wannan ɗa nashi zai gaje shi wajen zalunci da mugunta. Hakan ya sa ya rinƙa dariya saboda ya san da cewa lallai Yarima Ukasha zai baje birnin Andora kamar yadda ya baje birnin Zairun. Kwanaki 4 da tafiyarsu, Sarki Sajasu suna zaune a turakarsa shi da ‘yarsa, wato Gimbiya Rashinin, wacce ya fi santa da ƙaunarta fiye da kowa a cikin ‘ya'yan shi, wato mai cutar mantau. Ta dubi mahaifin nata ce, "Ya kai abba na, ina labarin tafiyar Yarima Ukasha, ya dawo ne ko kuwa yana kan hanya?" Sarki Sajasu yana jin haka ya ce, "Yarima Ukasha bai dawo ba, amma na san yanzu tuni ya gama baje birnin Andora, na san ma yanzu yana hanyar dawowa wannan birni." Tana jin haka ranta ya ɓaci saboda ba ta son halin mahaifin nata da kuma yadda yake goyon bayan Yarima Ukasha ana cutar da al'umma. Sai idanunta suka kawo ƙwalla saboda ta san cewa Allah ne kaɗai ya san yawan jama'ar da aka kashe. Sarki Sajasu na ganin hawaye a kumatun Gimbiya Rashinin, hankalinsa ya tashi, ya dube ta ya ce, "Ina dalilin wannan kuka naki?" Ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Ina son ka nuna min abin da ya faru a birnin da Yarima Ukasha ya ziyarta don baje shi. Lallai ina son na ga halin da jama'ar birnin suke a ciki." Sarki Sajasu na jin haka ya ce, "Kwantar da hankalinki ya ke ‘yata, lallai yanzu za ki ga yadda yayanki ya baje birnin Andora, ya kashe na kashewa, sannan ya kamo Gimbiya Juwaira a wulaƙance zuwa wannan birni." Ita dai tana ci gaba zubar da hawaye saboda tsabar baƙin ciki da ɓacin rai saboda yadda aka kashe mutane ba su ji ba ba su gani ba. Sarki Sajasu ya karanta surutan shi na tsafi, ya tofa a hannun shi na hagu, ya nuna bangon ɗakin da shi. Take hoton Yarima Ukasha da dakarunsa ya bayyana, nan take ya fara ganin irin kisan wulaƙancin da ake wa jama'ar birnin Andora. Yana gani yana dariya, ita kuwa kuka ne ya ci ƙarfinta sosai, tsabar baƙin ciki.
Haka suka ringa ganin duk abin da ya faru har zuwa lokacin da suka fafata da Jarumi Jalaluddin ya ragargaji dakarun Ukasha da ma yadda shi ma suka fafata a tsakaninsu. Sai dai a ƙarshen yaƙin bai kyau ba, kowa ya faɗi yana shure-shuren mutuwa. Yana ganin halin da Yarima Ukasha yake ciki, ran shi ya ɓaci, ya taƙarƙare, ya kwarara uban ihu. Cikin daƙiƙa 10 ya yi gagarumar shigar yaƙi. Ya ɗauki sandar sarautar shi ya riƙe take da wuya ya ɓace ɓat. Sarki Sajasu bai bayyana a ko'ina ba sai a wajen da aka fafata wannan yaƙi. Yana bayyana shi ma Boka Saɗaradu ya bayyana, kowa ya yi kan nashi. Sarki Sajasu yana zuwa kan Yarima Ukasha ya sa hannu ya tallafo shi ya ɗora shi a kan cinyar shi, ya buɗe wata ƙaramar jaka ya ɗauko wani garin magani da ke cikin wata baƙar kwalba ya buɗe ya zuba mishi maganin daidai inda saran takobin nan ya same shi. Yana zuba mishi wannan magani wajen saran ya baƙi ya fara ture. Yarima Ukasha ya wata ƙara ya ƙara sumewa. Shi kuwa Boka Saɗaradu yana zuwa kan Jarumi Jalaluddin ya buɗe wannan kwalba ya fara ƙoƙarin zuba mishi wannan garin magani, sai dai ya kwalbar ta bar hannun shi ta yi sama. Cikin ɓacin rai shi ma ya tashi sama ya bi wannan kwalbar magani. Abu kamar wasa sai kwalban nan ta ƙara sama ta luluƙa cikin gajimare, shi kuwa bai gajiya ba ya ci gaba da binta a sararin samaniya. Sarki Sajasu kuwa babu abin da yake sai faman fafata dariya yana ƙyaƙyatawa. Ya tako ƙafa ya zo kan Jarumi Jalaluddin ya tsaya ya ci gaba da ƙyaƙyatawa ya ce, "Ba za ka taɓa tashi ba har abada, ka mutu kenan." Sarauniya Samrita tana zaune a turakarta ita da mahaifiyarta suna tattaunawa a kan gasar da za a fafata a birnin Romania. Cikin sauri wata kuyanga ta shigo ta faɗi gabansa ta ce, "Ya shugabata, bokan wannan birni ne yake son ganawa da ke, lallai ya tabbatar min da cewa akwai gagarumar matsala." Tana jin haka ta ce, "Ki sanar da shi ya shigo ciki." Da saurinta ta koma ta sanar da wannan umarni nata ga wannan boka. Cikin sauri bokan ya shigo turakar tata. Yana shigowa ya faɗi gaban Sarauniya Samrita ya gaisuwa sannan ya ce, "Ya shugabata, lallai akwai gagarumar matsala babba a kan Jarumi Jalaluddin." Cikin ɗimuwa tashin hankali ta ce, "Me ya faru da shi?" Bokan ya ce, "Jalaluddin ya ziyarci birnin Andora, sai dai ya tarar da jama'ar birnin cikin wani yanayi mara daɗi sakamakon ƙazamin yaƙin da suka fafata da tawagar birnin Rwanda, birnin da Sarki Sajasu yake mulki." Tana jin ya ambaci Sarki Sajasu ta miƙe tsaye zumbur tare da cewa, "Sarki Sajasu shi ne ya yaƙi jama'ar birnin Andora." Bokan ya ce, "Ba shi ba ne ba, ɗansa ne wato Yarima Ukasha, shi ne wanda ya je ya yaƙi wannan birni sannan ya kashe sarkin birnin kuma ya kama Gimbiya Juwaira. A daidai wannan lokaci ne Jalaluddin ya shigo birnin, shi ne jama'ar birnin suka roƙe shi da ya taimaki Gimbiya Juwaira ya bi tawagar Yarima Ukasha ya dawo da ita. To, ya ɗauko madubin tsafin shi nuna mata duk abin da yake faruwa. Tana ganin halin da Jalaluddin yake ciki kuma ga Sarki Sajasu a kan sha dariya, ta fashe da kuka, ta durƙushe ƙasa da ƙafafun tana kiran sunan Sarki Sajasu. "Ƙaryarka ta sha ƙarya, sai na kashe ka kuma na ceci rayuwar Jalaluddin daga sharrinka." Mahaifiyarta da ke gefe guda ta daka mata tsawa cikin ɓacin rai ta ce, "Me yake damunki? Sai yaushe wai za ki manta da Jarumi Jalaluddin, mutumin da ya nuna bai ma san ki ba kuma bai taɓa ganin ki ba, mutumin da ya ce ki sa a ranki babu ke babu shi, amma yau shi ne za ki je wajensa don taimakon shi, ko dai har zuwa yanzu kina son shi?" Duk lokaci guda ta yi mata waɗannan tambayoyi. Tambayoyin da suka saka ta cikin ɗimauta da tunani, ta fara zuciya ta fara tafiya zuwa cikin ɗakin baccinta. Mahaifiyarta ta ce, "Ba ki bani amsar tambayata ba." Da saurinta ta juyo.